Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji. Za mu tashi a kashi na 21. Cikin mutuwar jikin ɓacin rai yake, don haka babu wanda ya tanka wa wani har suka isa gidan abincin. Suka yi odar tuwon biski da miyar taushe da farfesu tare da kayan marmari. Suna ci kowa bakinsa a ɗinke. Kafin ya ci rabin nasa har ta share nata sai fili. Ta fara shan kayan marmarin cikin yanga. Ya tsira mata ido cikin tunanai barkatai. A nitse ya ce, "Kin ƙoshi kuwa?" Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Idan ban ƙoshi ba cewa zan yi a ƙaro mun?" Ya yi saurin girgiza kai ya tura mata nasa. "Ki ci wannan, bari na ji da farfesun tunda ba kya ta tasa." Babu musu ta ja farantin da kwanon miyar ta ci gaba da ci. Bai gaji da kallonta ba, ya haɗa da kallon nata da shan farfesun. Ya zuba mata ruwa ya tura mata. "Yau baki ci abincin rana ba ko?" Ta yi shiru ta ci gaba da sha'aninta, shi ma farantin ta ture. A sannan ne kuma ya jefa mata tambayar da ta makale masa makoshi tun kwanakin da suka gabata. "Fatima, me kike yi da PT strip?" Ta ji tambayar ta doki kolin zuciyarta, ta dube shi da sauri, amma sai ta girgije fargabarta ta ɓata rai. "Me ya haɗa ni da PT strip?" Ya ce, "Wanda na ga Maryam ta siyo miki kwanaki, kuma me ake yi da PT strip ɗin?" Ta yi fuska ta ce, "Ina tsammanin gwajin ciki ake yi da shi, ni kuma ina zan samu ciki?" Ya yi dariya ce, "To Fadima, mace da mijinta sai a tuhume ta inda za ta samu ciki? Fadima, wannan Hausar ai bata haɗu ba." Ta fara goge hannu sannan ta matsi sanitizer tana cewa, "Masu auren shiri kenan, ni yanzu aka gane da PT strip ma ai sai a gudu. Mu shafa wannan maganar. Wajen yara zaka ga PT strip ka nemi ba'asi, sai ka bari idan mun koma gida ka saka ɗan ba ka kai mata kwanan, dan na san tafi ni buƙatar sa." Ya cije leɓe yana dariya ya kaɗa ido ya ce, "Da alama kuma kin fita himma, tun da gashi ba a ga PT strip ɗin a wajenta ba sai aka ganta shi a wajenki. Ko ma menene yake shirin yi wa lamba kuma idan baki tabbatar min an ga PT strip wajenki ba, to ina tabbatar miki yau zan sake saka ɗan bar da za a gan shi a wajenki wani makon." Ta ji batun a jikinta amma sai ta haɗiye ta taɓa baki ta ce, "Kamar kana da wannan himmar ka ajiye yaran mata shekaru rutututu babu labari." Ya tare ta da cewa, "To himma ai bi ta fi ɗaya, yanzu ba gashi da himmar ta ta samu ƙarfin gwiwar taki ba suna shirin bayar da mamaki har duniya ta gani. Ai ko a cikin miliyan na mata dole na kira ki jaruma." Ta ja kujera saboda rasa amsar da za ta bashi. Ta ce, "Kanka ake ji, ni zan tafi gida." Dole shi ma ya miƙe yana dariya. "Wato ke dai ba za a taɓa yin hirar arziki da ke ba ko? To za ki yi guzurin biskin ne ko kuma gobe kin dawo?" Ta yi tafiyarta ta ƙyale shi, sai da ya sallame su ya tarar da ita jikin mota suka yi gida yana kwasarta da maganganu, ita kuma hankalinta na ga lissafin yadda za ta kuɓuta daga tarkonsa na sawa cikinta ido. Sai fita cin abinci dare ya zame musu ɗabi'a duk ranar girkinta, tunda ta fi son dukkan abincin da ya danganci tuwo, shi kuma ba shi da sukunin girka mata. Sai ya dinga jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya, wato ya samar mata da farin ciki ta hanyar bata abin da ran da take so da kuma samun damar hira da ita, ko zai samu ta fasa masa cikinta game da abin da yake zargi. Shi yasa yake ɗaukin ta karɓi girki yayin da yake shiga damuwar abincin da za ta ci duk ranar da bata da girki, don ma ya samo dabarar siyo mata ya kai mata. Sai wannan ya ƙara zama wani kaso a cikin abin da ke ɗaga wasu Sadiya hankali. Shi yasa wata safiyar da za ta fita girki yana hanzarin ya fita saboda siyo Fatima karin kumallo, ita kuma Sadiya ta kankare shi don tsabar neman rigima, wai sai ta raka shi. "Sadiya, wace tsirfa zaki tsiro? Idan zan je gaishe su sai na tafi da ke?" Ta ce, "Ina jin ai ba kaina aka fara ba. Ranar da ka kwaso Fatima ka kawo min ita wai ta ko ka duba min talabijin, ita ba a ce ta yi tsirfa ba?" Dole ya haɗiye ya ce, "Shikenan, mu je." Suka fara da ɗakin Hindatu. Ita kanta Hindatu sai ta ga wani sabon abu. Ranta ya yi mata babu daɗi, musamman da yake tana da buƙatu na tambayar fita da tambayar kuɗi. To ga Sadiya ta tsaya mata ƙerere kamar wata badogariya. Sai shi Abdullahi ne ya zauna har ya sanya mata albarka a abincin da take ci ba tare da ta yi masa tayi ba. Hindatu ta yi wa Sadiya kallon tara saura da murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Sauda kenan." Sannan ta mayar da kai ga Abdullahi ta ce, "Ina ta neman wayar ka tun jiya ban same ka ba, san na manta da maganar dubo Anti Siyama." Ya yi fuska ya ce, "Tunawar yanzu kuma ba za ta amfane ki ba tunda kin karya ka'ida." Ta yi dariya ta ce, "Haba Abu Turab, uwa ɗaya uba ɗaya ai ya wuce wasa. Haƙuri za ka yi a kawarwa da wannan ka'idar kai, ba zan kuma ba." Ya ce, "Haka dai kullum maganar ki kenan. Ni dama tun jiya da naga uban turaren wutan da kika yi, na san yau sai kin tambaye ni fita. Wai har yaushe zan dinga maimaita a daina tambaya ta fita ranar da za a yi ta?" Ta ƙara dagewa, "Haƙuri za ka yi Abu Turab. Anti ba za ta ga kyautawar mu ba a ce sai an kwashi kwanaki sannan zan je dubo ta." Ya tare ta, "Ni kar ki haɗa ni da ita, a dawo lafiya." Ya zaro 500 ya miƙa mata. "Ga kuɗin mota." Ta shiga juya 500 ɗin tana bin aljihunsa da kallo. "Abu Turab, to kuɗin da na yi maka magana jiya fa, ka ce yau za ka bani." "Ni da kaina?" Ya faɗa ba tare da ya jira Ta ce wani abu ba ya ce, "Sadiya, mu je." Hindatu ta biyo shi har da gayyar tura Sadiya tana yi masa magiya. Sai da ya ce, "Idan kin yi cinikin turaren wuta ki ara min." Dole ta haƙura ta ƙyale shi cike da jin haushin Sadiya wadda ta tabbatar idanta ne ya hana a bata. Cikin magagi Fatima ta buɗe musu ƙofa ta koma ta zauna da ɓacin rai don tana ganin kamar gayya ce ta sa ya kwaso mata Sadiya ɗakinta. Ta yi kicin kicin, shi kansa ko kallonsa bata yi ba. Tunda ya ga haka sai ya shafa mata lafiya. Kai tsaye ya wuce kicin yana cewa, "Me zaki ci yau?" Ta yi masa banza, sai da ya shiga kicin ɗin ya fito ya kuma tambayar ta kamar dole ta amsa. "Ba ni da zaɓi." Ya dube ta da kyau sannan ya dubi Sadiya da ta tsaye musu. Ya san kuma ganin ta ne ya tunzura Fatima. Duk sai ya ji haushin Sadiya ya turnuƙe shi. Dole ya haɗiye ya kuma wucewa kicin, ya jima tsaye, ya ma rasa abin da zai yi fiye da mintuna 5. Kawai sai ya fito yana cewa, "Ko za ki koma baccin? Bari idan na je ofis zan turo a kawo miki abinci. Yanzu idan na tsaya zan makara." Sai ta kasa tanka masa bare sallamar da yake mata. Suka fice, Sadiya biye da shi tana jin kamar ta yi fiffike don farin ciki. Ta gama ashe ita ta sake tintini ta ba su damar shigar mata hakki. Fatima ta ɗauke kai daga kallon ƙofar da suka fice tana cije leɓe tare da gyaɗa kai cikin tunanin mafita tare da alƙawarta wa kanta ɗaukar mataki. Haka kuwa washe gari Sadiya ta ga hanyar. Ya gama shirinsa yana ta faman kunci don kar ta samu kafar cewa za ta yi masa rakiya kamar jiya. Ita kuwa ta share shi yana yi mata sallama ta makale jakarsa a ƙirji ta biyo shi. Babu yadda zai yi da ita, haka suka fito tare. Dan haushi Hindatu daga bakin ƙofa ta sallame su, dan tana buɗe ƙofa ta gan shi da Sadiya, ko gaishe shi bata yi ba, ta ce masa, "A dawo lafiya, Allah ya tsare." Bata ko jira cewarsa ba ta rufe ƙofar ta. Yayi murmushi kawai ya kaɗa kai suka doshi ɗakin Fatima. Ya sa key ɗin hannunsa ya buɗe, amma sai ya ji kamar sakata aka saka ta ciki. Cike da mamaki ya fara kwankwasawa nan bai taɓa riskarta ta garkama masa sakata ba. Babu jimawa ta zo ta buɗe bayan ta tabbatar tare yake da Sadiya. Ba Abdullahi da ta ɗana wa tarkon ba, hatta Sadiya sai da ta yi turus da ganin Fatima a haka. Tana sanye ne da farar rigar barci sol mai zubin net. Iyakar ta rabin cinya wadda da kaɗan ta zarce babu, saboda babu abin da bai bayyana a jikinta ba, har da kalar pant ɗin da take sanye da shi wanda shi ma fari ne. Da alamun kasala ta jagorance su cikin falon, ta yi zamanta kan kujera tana doguwar hamma. Da ƙyar Abdullahi ya gama kokawa da numfashinsa da kwakwalwarsa mai hajijiya da shi, saboda ta gano masa haƙiƙanin Fatima a irin ganin da bai taɓa yi mata ba. Ya samu ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta kamar wani mutum mutumi. Ya ƙoƙarta ya ce, "Sanni da bacci." Ta yi masa wani duba da wutsiyar ido sannan ta kawar da kai bata tanka ba. Ya ɗan yi kasake yana lalubar ta inda zai samu ganin dariyarta. Ta ɗan gida bayan ta yi doguwar hamma ya ci gaba da nacin kallonta, muryarsa na rawa yana ƙoƙarin daidaita ta. "Wai duk baccin ne? Yanzu kika tashi ne?" Ta sauke numfashi cikin yauƙi ta ce, "Wallahi." "Kin tashi lafiya Sadiya, yaya ɗawainiya?" Ta sauke ganinta ga Sadiya kenan wadda ta yi mugun muzanta, sai ƙiƙƙifta ido take tana kallon Abdullahi wanda take jin ina ma za ta iya makanta shi yanzu ta hana shi kallon wannan maitar da yake wa Fatima, har ma ya kasa magana sai kawai kallon yake yi. Ita kuwa gimbiyar ta yi kamar bata san yana yi ba. "Ina ka saka min kayan da ka wanke ran nan?" Ta tambaye shi cikin tsira masa ido, fuskarta da walwala. Bakinsa na rawa ya ce, "Ba ki gansu ba?" Ta tare shi da miƙewa ta nufi ɗaki. "Ban gansu ba." Kai tsaye ya tashi ya bi ta yana cewa, "Bari mu gani." Ya bar Sadiya da gyaran murya don ta tunatar da shi ya san da ita. Yana shiga ya turo ƙofa har da murɗaki yana zaton Sadiya za ta biyo shi. Sai Fatima ta juyo suka fahimci juna, fuskarta na bayyana alamar tuhumarsa da rufe mata ƙofa. Ya kama hannayenta a rikice ya ce, "Fadima, me yasa kika saka irin waɗannan kayan baccin? Babu ni a tare da ke." Ta yi masa kallon rashin fahimta sannan ta fara bin rigar jikinta da kallo. Ya fara yi mata shishigi yana cewa, "Ki dinga sanya kaya masu kauri idan kina ke kaɗai saboda samun rigakafi daga shaidanu. Ko baki san kina da ƙirar da za a kalla a kasa kawar da kai ba? Ni kuma ina da kishi musamman a kanki. Kin ji Fadima?" Kamar dama bai faɗa don ta amsa masa ba. Ya fara sumbatar ta cikin gigita da shauƙi kamar a majigi, sai ta biye masa suka ɓata hankalin dare matuƙa. Fiye da mintuna 15 ita kanta da ta ɗana tarkon ta manta tarko ne. Ta manta da Sadiya bare shi da ya fi ta zaƙewa. Suka samar da wasu guraba masu mahimmanci a zukatan juna. Abdullahi ya bata assignment mai tsafi na neman dalilin da take kasa mallakar kanta idan sun shaƙi numfashin juna. Ta kasa sanin dalilin, tana ji kuma a ranta ko rabuwa da shi ta yi za ta sha wannan kewar. Abdullahi ya iya da mace, ya iya bayyana mata ƙauna. A yau ta samar wa zuciyarsa nutsuwar da ya jima cikin damuwa da tantamar matsayinsa a zuciyarta. Tabbas duk lokacin da Fatima ta karɓi soyayyarsa sai ya shiga sahun mazan da suka yi sa'ar auren kyakkyawar mace waɗanda suka karanci so. Ya ɗaga ta da riƙo kafaɗarta a jiki jiki a sanyaye. "Fadima, kin tuna cewa cikin wata na 7 muke da aure?
Daɗewa tare na nufin sabo da komai ma idan ta kama har da gajiya, amma ni har yau ban saba da sanki ba, don kullum ina wayar gari da wasu sabbin sanki wanda ban taɓa sanin ana ɗanɗanar irinsu ba, saboda ganin ki baya hana ni ganin kyan fuskar ki kullum, yau fiye da jiya. Yadda kike mu'amalanta ta bata sa ni yanke ƙaunar zaki shugabantar da ni cikin duniyarki wata rana ba, kuma gashi ina zama wani sabon shiga duk sanda na shaƙi ƙamshin numfashinki, amma na san ba komai ba ne sai tsananin ƙaunarki da ta cakuɗe jini na. Fadima, ban taɓa jingina ƙaunarki da wani dalili ba. Kin amince min? Kin yarda da ni? Ya ci gaba da ƙura mata idanuwansa da suke fitar da ƙwalla, suke son su yi tasiri a zuciyarta, su sanya ta yin abin da babu niyyarsa a burikanta. Sai ta yi ƙasa da ido, ya ɗago kanta yana nuna mata agogo a sanyaye ya ce, "Kin ga kin sa ni makara Fadima, duba agogo, me zaki ci? To ta yani mu gyara ɗakin ko?" Bata tanka shi ba kuma bata taya shi ba, sai ma ta nufi wardrobe ta ɗauko after dress ta ɗaura, ta yi zaman ta kan sofa tana kallon sa har ya gama da ɗakin ya fice falo. Sai can jimawa ya shigo. Ya ce mata, "Zan tafi Fadima." Ta ɗago ta bishi da kallo, ya ɗage gira ya ce, "Ki yi haƙuri, zan turo miki da breakfast kamar jiya, yau na makara, ki yi min wannan uzurin." Sai ta samu kanta da ɗaga masa hannu da sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Babu komai, ka je, ba sai ka turo ba, zan nemi wani abin da zan ci." Ya yi kasake yana kallon ta, murna duk ta cika masa zuciya. Da ya rasa abin da zai ce mata sai ya ɗebo mata sambatu. "Da ma a ce ke za ki karɓi girki, da da wuri zan dawo na yi miki tuwo da kaina." Ta ci gaba da sa masa ido kawai har ya gama sambatunsa ya fice. Ta mayar da kai a hankali tare da son faɗawa cikin tunani. Sai a sannan Sadiya ta faɗo mata, da sauri ta fito falon sai ta gan shi wayan, sai Abdullahi da ke ficewa. Ta zube a kujera cikin tsananin dariya tare da furta, "Yarinya, kin kuma kiran mai alawa baki da kokobo." Shi kansa Abdullahi sai a lokacin ya tuna wai fa tare da Sadiya suka shigo, don haka a tsorace ya sulale ya bar gidan. A gaggauce Fatima ta yi wanka, zuciyarta cike da fargabar yadda za ta fita ta dawo ba tare da Abdul ya san da fitar ta ba. Ita kanta sai ta dinga mamakin tsoron da take masa, wanda take jin ba tsoron ne kawai ba, har ma da rashin son bacin ransa, da kuma hangen matakin da zai iya ɗauka wanda take ta canke-canke a kai, da faɗawa kawu sirrinta zai fanshe ko kuma da yi mata dukan shan gishiri. Bayan wannan komai nasa ya karaɗa zuciyarta, tana tuna shi a muhimman lokutan su, jarumtarsa wajen bayyana mata ƙauna, yadda ya ƙware wajen gigita fuskokin shauƙinta, sannan ga bautar da yake mata jiki da jini. Waɗannan dalilan da suka sanya tana jin kamar tana son ta ci amanarsa a yunkurinta na zubar masa da ciki, musamman a matsayinsa na mai neman haihuwa ido a rufe. Wannan alhini bai hana ta shiryawa tana duban agogo ba, wanda ya nuna 11 da 'yan mintuna. Tana tsaye a falonta da jaka da mayafi a hannunta sai ga ƙawarta Laila, kuma tafinta tsakaninta da Alhaji a lokacin da take zaman gida. Ta yi farin ciki da ganinta sosai, suka gaisa sannan suka zauna suna bincikar labaran juna. "Sai yau nake ganin ki a gidan nan Laila, kin watsar da ni kin bar ni ni kaɗai da azanci na. Abdullahi na ta samun nasarori a kaina, ina Alhaji?" Laila ta dinga bin ɗakin da kallo cikin taɓa baki sannan ta ce, "To in zo in yi mai a wannan baƙin gidan? Ai da alkawari ne har ki bar shi ba zan tsomo kafata mai daraja a cikinsa ba. To da alama ke ba kya ganin duhunsa da kuncinsa, tunda na ga har wata 'yar ƙwarya ƙwaryar ƙiba kika yi, kin bar Alhaji na can yana fama da jinya. To jiya ya sauka ƙasar nan, kuma shi ya buga sammako da kansa ya same ni har gida ya ce lalle na zo na ji inda lissafin yake. Yaya aka yi kika ɓace haka? Fatima, ina wayoyinki?" Fatima ta ɗan yi wa da ido alamar bayyana jimami sannan ta nuna ƙofa tana cewa, "Ya karɓe." Laila ta ji batun gingirin, ta tsuke gira ta dubi ƙofar sannan ta dubi Fatima ta ce, "Ya karɓe? Wane sake ɗan ƙwadago ya samu haka har ya samu wannan zaƙewar? Ke kuma wuƙa ya ɗora miki a wuya ya ƙwaci wayoyin ko kuma barazana ya miki da bindiga cewa in kika kuma wata wayar zai harbe ki?" Fatima ta yi murmushin yaƙi tare da sauke ajiyar zuciya mai bayyana gajiyar zuciya. Ta ce, "Ya faki idona ya kwashe sannan ya toshe hanyar da zan fita bare in mallaki wata wayar. Tsawon watannin nan 7 fa da muka yi ban yi wata fita ba tare da shi ba. Kuma kwata-kwata ban yi fitar da ta kai 10 ba, kuma hakan ma ga kafata ga tasa. Sai sati 2n da suka wuce ne na saci layi na je asibiti, shi ma baki ga ɗan bikin da ya yi min ba, har fa da mari." Labarin ya girgiza Laila ƙwarai ta jinjina. "Mari? Fuskar taki ya mara Fatima? To ɗan ganye ne?" Fatima ta yi murmushi ta ce, "Ko ɗaya, idan ma yana sha ba zai wuce giyar sona da ke bugar da shi ba. Na rantse miki na rasa gane wanda ya fi sona tsakaninsa da Alhaji." Laila ta yi sararo kawai tana kallonta. Ta ɗaga gira ta ce, "Da alama kuma kin biye masa, soyayyar da yake miki ba hujja ce da zaki yi zaman watanni har 7 a cikin gidansa ba. Ke ni gani nake ma tsaurin ido ne mutumin nan fa, bai fice faranki ba har ya iya fita soyayyarki." To masu sauraro, za mu tsaya a nan, sai kuma mun haɗu a karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 22 idan Allah ya kai mu.